أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل طيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن شاء الله mun fara suratul qiyama, muka karanta kaɗan muka tsaya. A gurguje zan fara daga farko, sai dai ba za mu yi dogon bayani ba kan abin da muka riga muka faɗa baya. La uqsimu bi yawmil qiyama yana nufin na rantse da ranar kiyama. Muna ce mata kiyama da Hausa daga tsayu, ma'anan kiyama tsayuwa, saboda ranar za a tsaya. Shi yasa kina ga tsayi wanda za a yi ba an tayar da mutane daga matattu, an gudu an tattara mutane za a tsaya, saboda haka ake ce mata ranar tsayawa. Amma ga ce ranar kiyama kowa ya sani ko tsayawa ranar tasowa daga matattu ke. Kuma muka ce laɗin nan ƙarfafa magana ne, la uqsimu ya fi uqsimu ƙarfi. Kuma aka ce jawabin rantsuwa imma mahzufi ne, takadirinsa shine abin ba kamar yadda kuka ɗauka ba ne, ko kuma maganan gaba shi ne jawabin rantsuwan abin da yake tafi can dangane da al'amarin kiyama din. Wala aqsimu bin nafsin lawwama, shi ma rantsuwa na rantse da rai mai zargin ma'abucinta, wanda ita da'iman takan zargi mai ita ne akan cewa bai yi da'a ba, masalan bai ƙoƙarin da'a ba. Kamar ita wannan rai a bar yabo ce don tana zargin mai ita in yayi abu ba daidai ba ko kuma yayi sake ga aikata abu mai kyau. Kamar ta ce mai yasa ba za ka tashi kai sallah ba, mai zai sa kuma kai kaza, da ta ce lawama. Kaga tana da kyau kenan. Mai muƙabala da ita ita ce Allah mubaliya, wadda ba ruwanta, ita ba ruwanta da abin da mutum yake, ko kuma ta ƙarfafa masa gwiwa ta ce yawa nafsul ammara, ammaratu bisu wadda take umurtar mutum da mummuna. Allah mubaliya ko ba ruwanta, ita yar ba ruwanta ne, ko me ga dama ita ta yi ransa. In zuciya ta mace to mutum baya ganin abin da ya wanda ke ba daidai ba, ganin shi a matsayin ba daidai ba, san bai damuwa, ko ma ya ga cewa ma da'a ne, ya yi ma mummuna abu a matsayin abu mai kyau. To yana da nafs matatta, matattar zuciya, matattar zuciya ce, matattar zuciya ta ce Allah mubaliya da wanda bata damu ba. Amma in ta mace ma murus, in tana umurtan shi da mummuna, ai ta ma fajira kenan. To akwai kuma nafsul mutmaina, duk wa'annan ya zo a Alqur'ani. Nan la uqsimu bi lamsil lawama a nan suratul qiyama. A cikin suratul Yusuf kuma akwai inna nafsa la ammaratun bisu illa man rahima rabbi, akwai a nafsul ammara. Akwai kuma a cikin fajar, suratul fajar, ya ayyatu an-nafsul mutma'inna turji ila rabbika radiyatan mardiya. To ai hasabul insanu allan najma'a idama, shi mutum yana tsammanin ba za mu tattara kasussansa ba ne. Bala, na'am, mu masu iko ne akan tattara kasussan, qadirina ala an nasawwa banana, masu iko ne akan mu tattara kasussan yatsun kafansa. Wato tun da aka ambatan keɓantan yatsun kafa da ambato, ma'ana ballantana abin da ya wuce wannan, haka zalika ma abin da bai kai wannan ba. Wato shi ɗin nan da yadda yake, yadda aka yi shi, za a jejjera shi a dawo da shi kamar yadda yake, domin yana da muhimmanci ya je masa ya zama shi ne aka dawo da, ba wani jiki aka yi masa ba, ko da an sa wani ruhi na amma ma aka yi wani, aka sa wani ruhi a wani jiki daban ba shi ba, amma ya zama shi ne din zai zama shi, amma a dawo da shi shi ɗin nan da ya rayu ya mafi. To kuma shi ake ce masa shi Allah mai iko ne kan wannan.
Zai haka nan ma'ana. Bal yuridu al-insanu liyafjur amama, shi mutum dai yana son ya fajirci ne gaba gare shi, wato gaba ga zamaninsa na gaba kafin mutuwarsa. Nan yana ce liyaduma ala fujurihi fi ma yastaqbiluhu min az-zaman, wato abin da ke fuskanta na zamani kafin ya mutu yana son ya fajirci, ya yi laifi. A cikin Kummi kuma ya ce yuqaddimu dhanba wa yu'akhiru at-tauba wa yaqulu sawfa atub, yana gabatar da zunubi yana jinkirta tuba, yana cewa zan tuba ai, zan tuba ai, liyafjur amma makin. Sai in ya tunkuɗa tuba can gaba, yanzu mai zai laifi yawa, to liyafjur amma. To wannan siyakin karatu da ya nuna ainihin bal ɗin nan, wato al'amarin ba haka ba ne kamar yadda mutum yake cewa ba tashi kiyama. Ma'ana al'amarin ba haka ba ne. Yuridul insanu liyafjura amama. In kaga mutum yana musanta kiyama, me yasa yake musanta kiyama? Dun baya son abin da zai fuskanta, baya son a tuna mashi, kuma yana son ya laifi yanzu, kuma yana ganin in aka tunatar da shi kiyaman nan zai hana shi ya laifin. To sam a ce ba ma kiyaman, kaga sai ya laifin sa kawai. Yana fuskantan hukumci la mahalata, in ya tuna da hukuncin nan, hisabin nan zai zama ba zai aikin da yake aikata ba. To yana son kuma ya aikata, saboda haka in ya aje yiwuwan akwai hisabi, ba kaga ya huta ba, sai abin da ya ga dama. Shine shi yasa ma yasalu ayyana yawmul qiyama, yana tambayan yaushe ranar kiyama ne. Me yasa yake tambaya? Don nisan ta, wato ma'ana ba ta kawai, ba yana so a gaya masa a wace shekara ne ba, nan da shekara nawa kiyaman za ta zo ba, abin da yake cewa bikin yaushe za ta zo, ma'ana ba ta. Yana cewa istibadan, nisantawa, wastihza'an da izgili, yaushe ne kiyama, wato tunda ba a ganta ba ai, tunda ba a ganta ba ba ta kawai, abin da yake so ya ce ke. Wato kaga yanzu sai fajircin sa yadda yake so, fajirci shine fita da'a, sai ya laifi ya zunubai, ba wani damuwa, ba tare da ya damu da cewa zai fuskanci hisabi ba. Yanzu kam ana da maganar ranar alkiyama, mutane ba su musantawa. Na farko sun musanta lokacin da ake saukan alkur'anin nan, sun ce ba tashi bayan an mutu. To amma yanzu ɗan adam da wayan gaske a ce masa da tashi bayan mutuwa ya ce babu. Mafi yawan mutane sun yadda akwai tashi bayan mutuwa, sai dai bata dame su ba, kiyaman bata dame su ba. Akwai ta, za a ga zan ta mishi ka ce in an taso ranar kiyama zai ce yaushe za ta bai, ba zai taso ba, zai ce za ga shi ya na tsaye akan cewa eh za a yi akwai kiyama, amma kuma bata dame shi ba, bata hana shi yayi fasadi ba. To me yasa wannan? Kaga shi ma ya manta kiyama ne, bai yanzu bai musanta ta ba, amma ya manta ta. Amma in mutum yana tunanin alkiyama ya ga ya san cewa zai gamu da Allah, to zai hana shi fasadi, zai aiki domin ranar alkiyama ne. To shi da yake tambayan kiyama ɗin nan, sai aka ce fa idza bariqal basar wa khasafal qamar wa juma'a shams wal qamar. Wayannan yana cikin alamomin sa'a din. To idan gani yayi malbarika daga barq, barq shine walqiya. Na ya ce ta hayyara fazi'an, wato ya shiga ɗimuwa cikin firgici, barak barq kenan. Ya ce ainihin min barakar rajul idza nazara ila albarqi fadahasha basarahu. Da wannan kalmar ta zo ne daga in aka ce bariƙar rajulu idan ya dubi walƙiya idansa ainihin ya firgita, idansa in ya ga mal ɗin walƙiya ya kalla idansa, idan nan ya yi wani iri, sai a ce bariƙar rajul. To idza bariqal basar nan yana kuma cewa ya turuqul basaru fala yaqdiru an yatsirfa, ainihin Idonsa zai yi, ganinsa zai yi mal yadda ba zai iya tsayawa da idon ɗin ya kallo ba. Kuma an karanta da fata baraka luga ne, ko kuma minal barik, ba barka ba. Wato kalman barika ko baraka daga ina ne asalinta? In an ce barika daga barka ne, barka walƙiya. Baraka kuma yana iya zama shi kuma luga ne na barika ɗin, da barika da baraka duk ɗaya, ko kuma baraka daga kalman barik, shi kuma barik yana nufin tsanani ne da kaushi. To ainihin gani ya tsananta, ki firgici na ga firgici shi kawai ila iyaka. Idan gani ya mal ya firgita, ya idan mutum wanda ya firgita kamar ya ga walƙiya ya kuma ji tsawa mai tsanani, ya ka in ka dubi idansa me zaka gani? Na gigitacce. Ko kuma ya ji ƙaran infijar, ya ji ƙara daram na kamar wani abu ya fashe, ya ɗauka halaka ne. Ko kuma yana cikin jirgin sama ya ji dam, ya za ka ga idon barak albasar ke. To wato kinaya ga firgicin ranar alkiyama, alamomin ta kafin ta zo. Wa khasafa alqamar, wata kuma yayi husufi. Wannan hasafa alqamaru kenan, shi kansa yayi husufi. Ana iya cewa kuma khusifal qamar, aka yi husufin wata, amma hasafa ya shi da kansa yayi husufi, ma'ana haskensa ya tafi. Wannan shi ma yana cikin alamomin ranar kiyama. Ainihin wata zai bullo ba shi da haske, kuma zai zama jajazur, rashin haske zai juya zama jajazur, kuma zai riƙa ruwan wani abu kamar jini yana tsiga a kamar yadda raba ke sauka. Wajima shamsu wal qamar, aka tattara rana da wata. To rannan in wa'annan abubuwa suka auku, ya qulul insani yawma idhin ayna al-mafar. Ranar mutum zai ce ina maguda, ina zai gudu ya shiga ya fake daga wannan irin firgici. Dangane da jumi'ar shams wal qamar, a cikin kitabul gaiba na Sheikh Ta'ifa Quddisa sirruhu da isnadinsa mai tsawo, ya bayyana shigansa wajen ƙa'im a jalala farajahu da tambayan da ya masa. A cikin jimla akwai cewa faqultu ya sayyidi mata yakunu hadha al-amr, wannan al'amari ya zai kasance. Faqala ya ce hina idza hila bainakum wa baina sabilil ka'aba. Wannan imarat na ƙarshe sai in an shiga tsakaninku da hanyar Ka'aba, an hana zuwa hajji kenan. Wajtama'a ash-shamsu wal qamar, aka wata da rana kuma suka haɗu. Wastadara bihimal kawakib wan nujum, taurari kuma suka shiga kewaya su. Wato da rana da wata adata abin da muka sani kowanne matafiyansa daban ne, hanyar tafiyansa daban ne, kowanne a falakinsa yake, ba su haɗuwa. Abinda mukan gani mu ce rana da wata sun haɗe, kinaya ne ga ganinsu a lokaci guda, ba wai mannuwansu tare ba. Shi ne ake ce kusufi, ainihin an a ga rana da wata a lokaci guda. Kusufin rana shine da rana wata ya shiga tsakanin mu da rana, sai mu ga ranar ta rasa haske, an dawo kamar dare, saboda wata na tsakanin mu da rana ɗin. Kusufin wata kuma shine ainihin mu mun shiga tsakanin rana da wata, Ta yadda ainihin za mu ga wata, amma shi wata baya ganin rana, sai ya zama ainihin mu ƙasan da muke zaune a ciki. Amma wannan an ce wata da ranan ne za su gwamu, to sannan kuma taurari ma su ma a tattara su sai su riƙa kewaya su. To wannan kenan. To sai faƙultu, ni kuma sai ce mata ya bina Rasulullah, yaushe ne wannan? Faƙala li fi sanati kaza wa kaza, ya ce a shekara kaza kaza, amma ba a faɗi shekarar ba. Wato wallahi shi mai tambaya ya gaya masa ma lokacin. Wa kaza tahruju dabatul ard min bayni safa wal marwa, haka nan kuma dabatul ard za ta bayyana tsakanin Safa da Marwa. Ma'ahu asa Musa, shi dabatul ard din sai ce ma'ahu, bai ce ma'aha ba, don an ce shi dabatul ard ɗin nan ba dabba ce kamar yadda mutane suke sawalawa ba, duk ma'anan dabba mai rarrafe. An ce dabatul ard ɗin nan mutum ne mai ji da gani da hankali. To sai ce ma'ahu, bai ce ma'aha ba. Ma'ahu asa Musa wa khatimu Sulaiman, tare da shi akwai sandan Musa da zoben Suleiman, ya suƙun nas ila al-mahshar, zai tattara mutane ya zuwa matattara. Wannan ya nuna kenan kusufin wata ɗin nan yana daga cikin alamomin sa'a. Na husufi, akwai husufin wata da ake yi da husufin rana adiyai, adiyai wato wanda aka saba da su. Duk wata da yake Bahaushe yana ce ma wata mai tsayawa a sama wata, kwanakin wata kuma shahar yana ce masa wata ne. Saboda haka in ana magana mutum zai iya gane wani muke nufi. Kwanukan wata muke wanda ke 29 ko 30, to a kowanne a tsakiyarsa ana husufin wata. In wata ya raba tsakiya akwai husufin wata, lazim ne. In ka duba yanayin jujjuyawan abin nan ƙasa da wata tare, ƙasa na juyawa sau ɗaya a shekara ya kewaye wata, mai ko ya kewaye rana, wata kuma na kewaye ƙasa a cikin kwanukan wata 29 ko 30 a jimla a shekara sau 12. To dole watan wata rana, duk wata ɗin zai zama wata rana ya zama tsakanin wata da rana, to shine kusufin rana. Wani lokacin rana kuma tsakanin rana da wata muna ciki, shine kusufin wata. Ko ba lura ba? Saboda haka zai zama kenan lazim akwai kusufai 12 a shekara, lazim ne bisa haka nan kuma al'amarin yake. Ba lalai husufi in an yi ka gani ba, ya zai iya a wani wuri ne kawai za a iya gani, amma dai husufi sau 12 ake na rana, sau 12 ake na wata. To wannan ade yake na shi na wata ana yi a tsakiyar wata, kwanukan wata ne. Shi kuma na rana a ƙarshen wata ake, ƙarshen kwanukan wata. In ka ga husufin rana to kashe gari ɗaya ga wata. Yanzu zai yana aukuwa ne in ma 30 ko 29. To amma shi na lokacin alƙiyama wani abu ne daban, don ita ranar za ta fito ta yamma ne. Kaga abin ya birkice kenan yanzu, juyin ya tsaki, za ta bullo ta yamma ne ta wani ko gabas. To lokacin ne shi kuma watan ya bayyana sai ya zama bai da haske samsam, sai ya zama jajazo. To kuma sai a gwama su su tafi tare, ba wani baya riga wani, sannan kuma duk a tattara taurari su kewaye su. To kuma alamomi yana da cikin alamomin sa'a wanda suke a jere, alamomi ne ɗaya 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 har guda tara, ɗaya bayan ɗaya, ƙarshen sa ƙafo ƙiyama kenan. Shi to wannan lokacin da shi mutum yake ta cewa yaushe ne yaushe ne wannan, to eh akwai, amma a jeyayyen lokaci ne. Allah ya bar mu kansa sani. A dangane da ranar kiyama ba a cewa lokaci kaza ne za ta bayyana, domin Allah ta'ala ya bar kansa sanin yaushe ne za ta zo ma mutane bagtatan. Don haka ne ma'anan arwayan da ya ce fi sanata kaza kaza, wala Allah wani abu wani kinaya ne ga wani misali da ya bashi, ya ce sanata kaza kaza, ba yana nufin ya bashi kidaya ba ne.
Ta ya bashi ya ce mashi a shekaran da za a yi kaza, al misali a wannan shekaran za a ga husufin rana amma a tsakiyan kwanukan wata, wanda ya saba ma al'ada. Za a ga husufin rana a tsakiyan kwanukan wata, ba a ƙarshe ba kamar yadda aka saba. To kaga wannan husufin alamomin alkiyama daban ne da husufin da aka saba. Ala halin duk husufi abin tsoro ne, shi yasa ma duk da ayoyi ne, shi ayoyin ana husufi akan yi sallah, ana magiya zuwa ga Allah, domin yana da cikin alamomin sa'a in za ta zo. Amma husufin sa'a daban yake da sauran husufofi. To in lokacin ya zo mutum ya ga ba makawa kiyama ce ga tana, to mene abin yi? Ya qulul insanu yawma idan aina al-mafar. Mutum ranan zai ce ina maguda, wato ina za ni in fake daga wannan firgici, la mahalata yanzu halaka ne. To me za a ce da shi? Kalla, al'amarin ba haka ba ne, tsawatawa ne sam. La wazar, za a ce da shi yau kan babu mafaka. Wazar, kalman wazar asalin shi an ce man'a ne, hannuwa, kinayen hannuwa ne ainihin, kuma shi ta nan ne wazar ya ina zan shiga kenan in hana ma kaina wannan abin, ma'ana ina zan shiga in fake, ina zan tsira, yawa shine ma'ana. Daga nan kalmar ne kuma aka sami wazir ma. Shi wazir ana ce mashi wazir, wazir mani ma'anansa mani hananne, wato ba za ka iya kama shi ka ko ana kuma ana ce ma wazara ma taimako. Da yake asalin kalma ta kan zama wani abu sai kuma ya zama kama kama amfanin ta ya zama daban-daban. Amma la wazar yana nufin ba mafaka ne, ba inda za a je a tsira. Za a ce da shi ina yau babu inda za ka shiga ka gudu. Ila rabbika yawma idhinil mustaqar, ya zuwa Ubangijinka warannan zannan ne matabbata, wato matabbata rannan ya zuwa wajen Ubangijinka ne, la mahalata. Yanzu za a koma inda za a tabbata ne, ba sauran mutuwa. Ka san ma'anan matabbata, in an je nan ba za a sake zuwa wani wuri ba kuma. An je na ƙarshe, ba daga nan akan mutu ba, akan mutu. Wasu ma sukan kaman ko an mutu za a huta ne, a ce ya mutu ya huta, ina ya je matabbata ne, inda zai tabbata, inda ba zai sake mutuwa ba. To rannan matabbata ya zuwa Ubangijinka ne shi kadai, ya zuwa hukuncinsa da mashi'a ɗinsa. Yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Rannan za a ba mutum labarin abin da ya ƙaddamar da abin da ya jinkirtar, abin da ya gabatar da abin da ya jinkirtar. Wato rannan za a ba shi labarin menene ka ƙaddamar, me ka jinkirtar. Amma akwai fasara daban-daban dangane da wani ya cewa duka aikin wato da yake ainihin rannan ana magana da wanda yake musun kiyama ne, ba ana magana da wanda ya tabbatar da yana mutum akwai kiyama ba ne. To saboda haka kaman ya zo ne a babin gargaɗi, za a ba mutum labarin abin da ya kaddamar na munanan ayyukan da ya gabato da shi kenan wanda zai zo ya samu, da kuma wanda ya jinkirtar ayyukan alkhairin da bai yi ba kenan a baya. Wato a ina ake aikin alheri a sami lada a lahira? A nan duniya. To ya jinkirta wanda ya bar shi baya, yanzu ba kuma zai idrakin sa ba, ya wuce. To rannan sai a ce mashi to gashi ka zo matabbatin inda kace babu, to kuma gashi yau ga kai abin da ka kawo ma kanka, kaga da kai aikin kirki kuma kaga ga da can ne makomanka, amma kaga abin tsiya kai yanzu, kaga lazim kuma mummunan makoma kenan ke gare ka. Wannan ya zo a sigar duk gaba ɗaya gargaɗi kenan. To kuma tana iya ɗaukan duk kowane mutum, nagari da ba nagari ba, za a ba shi labarin abin da ya gabatar da abin da ya jinkirta. In haka nan ne na alkhairi da na sharri ke duk, in khairan khairan, in sharran sharran. Daga Imam Bakir yake cewa bima qaddama min khairin wa sharr wa akhara wa ma akhara.
Fama sanna min sunnatin liyastanna biha min ba'dihi fa in kana sharran kana alayhi mithlu wuzrihi wala yanqusu min wuzurihim shay'a wa in kana khairan kana lahu mithlu ujurihim wala yanqusu min ujurihim shay'a. Wannan ya nuna, wannan fassarar ya nuna duk ayyukansa kenan. Yace abi za a bai shi bayanin abin da ya kaddamar na alkhairi ko na sharri da kuma abin da ya sunnata waɗansu suka yi aiki da wannan sunna tasa bayan shi. Idan ya sunnan sharri ne, yana da laifin aikata mummunan sharrin da kuma kwatankwacin laifuffukan waɗanda suka yi koyi da shi. Wato ba laifuffukan ba tare da an tankwara komai daga laifuffukan su. Wato in mutum ya sunnata sunna ta sharri, yana da laifin sunnata sharrin da yayi da kuma aiki da sharrin da yayi. To kuma duk wanda ya zo ya yi koyi da shi, za a ba shi zunubin sharrin sa, shi kuma wanda ya shirya, wanda ya sunnatar da shi ma zai sami shigen kuɗin gwajin wannan. Saboda haka yana da zunuban duk cikansu, ba kuma nasu ne za a tattaro ba. Na zunubin kowane wanda ya aiki da wannan shigen irin shi za a bashi shi kuma. Haka kuma in alkhairi ne, sunna ta alkhairi, in ya sunnata sunna ta alkhairi, to yana da ladan aikata yin sunnan da aiki da sunnan da yayi, da kuma ladan duk wanda suka yi aiki da wannan sunna tasa, ba kwatankwacin ladan su ba tare da an tankwara komai daga ladan da ke su. To kaga bima qaddamu akhar na ayyukansa kenan duka, koma wani alkhairi ko sharri, ranar da a bashi labarin ga abin da ka gabatar, ga abin da ka jinkirta wanda baka aikata ba kenan, da kai da kaza ne, to amma ka bashi a baya, ga kuma abin da yanzu ka zo da shi. Balil insanu ala nafsihi basira, shi mutum ga kansa wato mai basira ne, hujja bayyana kenan akan ayyukanta, ko kowace rai ko kuma ala amala, idan ce hujjatun bayyinatan ala amala, li'annahu shahidun bima biha aw ainul basira biha fala yahtaju ila al-imba. Wato rannan da yake ce yunabba'ul insanu, kar ka ɗauka magana za a yi ta masa a ce kaji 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 shine ba da labarin. A'a, balal insanu ala nafsi basira, bisa basira yana yanzu yana da ganewa, cikakken ganewa. Saboda haka ya riga ya san abin da yayi mai kyau, ya san abin da yayi maras kyau. Da ido mai ganewa, ido mai basira, yanzu yana iya fahimtar duk komai da ya aikata. To wannan akwai fasarorin alal insanu ala nafsi basira akan cewa shi mutum mai basira ne kan abin da akan kansa, wannan kinaya ga abin da yake aikata maras kyau. Shi mai basira ne, yana sani ke mana. Inna yana na a tafe, innal insana lakanud wa innal insana lakanud wa innahu ala dhalika la shahid. Shi mutum Allah ta'ala ya bashi wani irin kimsashen ilimi da yake iya fahimtar komai. Duk in yana abu ba mai kyau ba ne yana iya gane, in maras kyau ne yana iya fahimta, ya zai shaida ne. To kuma in ya taso na alƙiyama wannan ya wadatar, ba sai ma an bashi labari ba, ya san inda za shi. A cikin Man La Yahduruhul Faqih daga Zurara ya ce na tambayi Abu Abdullah alaihi salam, ma haddul marad alladhi yaftur fihi ar-rajul wa yad'u salat min qiyam? Menene haddin ko iyaka ko gwargwado na rashin lafiyan da mutum zai iya shan azumi kuma ya sallah a zaune ba ta ya bar tsayuwa? Zan bisa lalura kana idan rashin lafiya ya tsanani ba za ka iya sallah a tsaye ba, za ka yi a zaune. Haluluka daban-daban da aka wanda ba a yadda ka yi Ƙasa da na ƙasa ba in zaka iya na sama da shi. In zaka kana lafiyan kalau zaka yi sallah a tsaye ne kyam, ka yi ruku'u ka yi sujada. In ba za ka iya ba a tsaye sai ka tsaye da jingina, ka jingina. In ba za ka iya ko a jingina ba sai ka yi a zaune ba tare da jingina ba. In a zaune ba jingina ba zai yiwu ba, sai ka yi a zaune da jingina. Wa haka kun ba a yadda ka yi na ƙasa da wannan ba in za ka iya na sama da shi. To menene haddi din? Wani rashin lafiya ne zai iya sa ya zama sallah ba za ta yi a tun da rashin lafiya sunan shi rashin lafiya, ko ɗan haka haka ka ji akan ko kuma ka ɗan ji kada ko ya koyar matsayi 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 ka ji duk ba baka da lafiya ba, ko yunwa kake ji ba baka da lafiya ba, ko rashin ko yunwa ba rashin ciwo ba ne, to ba lafiya. To wani ya nufin duk an ce in baka da lafiya ka sha azumi, gaskiya fa na ji ban da lafiya, kawai sai ka ce a kawo abinci. Yawa, to shine ne aka je tambaye to me haddin wannan rashin lafiya? Sunan rashin lafiya ba suna ya tara ba, ko mutum yana yanka albasa ya yanke hannu ba ya sami rashin lafiya ba, in ya daura bandeji ba sai ya sha ruwa ba, ba rashin lafiyan. Ko ya tuntube da gwangwani ta bi gyangyanan ya buga can sai ya ce kai kai na ji lafiya kafa na ba ni lafiya a kawo ruwa in sha. Yau to menene haddin rashin lafiyan da mutum zai sha azumi ko ya kasa sallah a tsaye? To sai Imam Ja'far Sadiq ya ansa masa da cewa qala ya ya ce huwa alamu bima yudiquhu. Yawa shine amsa. Yace balil insanu ala nafsi basira huwa alamu bima yudiquhu. Ai mutum mai basira ne bisa kan kansa, shi ya sani tsare in wannan rashin lafiyan zai kai shi gaba zai iya azumi ba ya sani. In ko zai iya ya ce kaki ba zan yi ba, to ya sani tsare. Balal sai ce huwa alamu bima yudiquhu. Wato kaga wannan haddi din an bar mashi kenan, an bar mashi hukuncin kansa, ya hukunci da hankalin da Allah ya bashi. In ya sa son rai ya sani, in kuma ya san ba zai yiwu ba ne yasa ya fasa ya sani. Na ya tana iya ɗaurowa ya zama wani likita ya gaya maka cewa dole ka ci abinci, saboda ya san in baka ci ba zai zama maka cuta, duk da kai kana jin kana da ƙarfin da zaka yi azumi, amma shi sai ce lalle a sha kawai. In likitan amintacce ne, mumini, likitan mumini amintacce, don wasu koya ne ma za su ce kawai a ci abinci ne kawai. To amma in mumini ne amintacce ya san cewa ba zai yiwu kai kana jin kana da ƙarfi amma shi yana ganin zai cutar da kai in baka ci abinci ba, zai ce ko wani magani ya ce lallai sai ka sha maganin nan saboda ka fasa azumin wannan kuwa. To kaga nan an bar ma mutum an ce balil insanu ala nafsi basira. Shigen wannan ruwayoyin da dan yawa zan karanto mana wayansu daga ciki. Wannan a cikin Mallahi Hadarul Faqih, a cikin Usulul Kafi, shi kuma daga da nasa isnadin shi daga Abul Abbas Fadl Abul Abbas daga Abi Abdullah alayhi salam ya ce ma yasnau ahadukum an yuzhira hasanan wa yasturu sayyi'a. Me ɗayan ku yake aikatawa in ya bayyana kyakkyawa ya ɓoye mummuna, zahirinsa a gan shi lafiya lau amma shi ya ɓoye mummuna. Alaysa yarji'u ila nafsi fa ya'lamu anna zalika laysa kadhalik. Ashe ba zai koma kansa ya gane cewa ai ba haka ba ne. Wato idan a bayyane husnul zahir mutane suka ce shi mutumin kirki ne, amma a ransa ya san shi ba mutumin kirki ba ne. To yanzu waƙiyan shi menene shi? Abinda mutane suka gani a zahiri shine shi abin da ya sani. Yawa. Wallahu azza wa jalla yaqulu bal al insanu ala nafsi basira. Alhali kuma Allah ta'ala ya ce bal al insanu ala nafsi basira. Yace inna sarirata idza sahat qawiyat al alaniya. Ita oyayya in ta inganta ita take ƙarfafa bayyananiya. Wato in oyayyanka a ɓoye kai mutumin kirki ne, to shine yake ƙarfafa kasantuwanka mutumin kirki a bayyane. Amma kasantuwanka mutumin kirki a bayyane amma ba mutumin kirki ba a ɓoye, to kai ba mutumin kirki ba. Saboda haka kai in an tambaye ka abin kai ma kanka hukunci ne, kai ka sani sare. Ko da mutane a waje sun ce kai wali ne, kai ka san kai shaidani ne, kai ka sani sare. In kai Ko ce mutane suna ganin shi wali ne, amma shi da ya san ba kai ka sani a ranka. Balal insanu ala nafsihi basira. Wannan shi har wala a cikin dai Usulul Kafi din da wani isnadin shi ma dai da wannan kuma daga wani mutum mai suna Umar bin Yazid. Umar bin Yazid ya ce inni la'ata asha inda Abi Abdullah alaihi salam. Wani lokaci na ga mutane a lokacin a imma an samu masu sunan nake irin wannan birjik da Muawiya, kamar Muawiya bin Ammar da ga sunan nake irin haka suna da ainihin sunayen ba kyau a ansa su da imma sun ce musu su canza. Suna da sabon su da yawa masu sunan nake irin wayan. Sunaye ne na Larabawa. Allahumma sai dai idan mutum ya sa irin wayannan sunan nakin yana kamar ya sa ma ɗansa suna Yazidu, yana nufin Yazidu ɗan Muawiya don ya sami albarkan Yazidu ɗan Muawiya, to sai mu ce wannan lalle to ya ƙwari ɗansa, mai yiwa ya sami albarkan Yazidu ɗan Muawiya ɗin. To amma ba ka ba suna ne kawai na Larabawa. Tun kafin wannan Yazidu akwai Yazidudi da yawa, bayan shi ma akwai Muawiya ma kazalik, kafin shi akwai Muawiya da yawa, bayan shi ma akwai da yawa. Sunan Larabawa ne. To shikenan wannan sai ya ce nikan ci abincin yamma tare da a wajen ina cin abinci an yamma tare da Abi Abdullah alayhi salam. Istala hadhihi al-aya, sai karanta wannan aya, balil insanu ala nafsi basira wala alqa ma'azira. Sai ya ce mai ya Aba Hafs, shi wannan mutumin mai suna Umar bin Yazid, har wala alkurin shi shine Abu Hafs. Yace mai ya Aba Hafs, ma yasna'u al-insanu an yataqarraba ila Allah jalla wa azza bi khilafi ma ya'lamu Allah jalla wa azza. To shikenan dai ne azza wa jalla ko jalla wa azza, jalla wa azza ya ce ana mukan ce azza wa jalla duk ɗaya. To ya ce me mutum yake aikatawa in ya nemi kusanci da Allah da sabanin abin da Allah ya sani, to me yayi kenan? Inna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana yaqulu, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance ya kar ka cewa man asarra sariratan raddahu Allah jalla wa azza in khairan fa khair wa in sharran fa shar. Wanda duk ya ɓoye boyayya, Allah zai sa masa rigansa, rigan wannan abin, in alkhairi khairi, in sharri sharri. Wato in kai aikin alkhairi ka ɓoye, to wata rana Allah zai sa maka rigan wannan aikin alkhairin kowa ya gani. Allah yana ya ki sai ya tona asirin mutum. Duk wanda ya aikin alkhairi ya ɓoye, sai Allah ya tona don a san darajarsa. To haka zalika kuma sharri, in ya ɓoye sharri shi kuma sai a ɗauko rigan sharrin nan a sa masa a idon mutane kowa ya gani. Na'am, ta yiwu a nan ba nan za a sa mashi ba, amma gobe kiyama za a sa yau mutubula sara'ir fama lahu min quwwatin wala nasir. Ranar za a tona asirai, rannan abin da yake a ɓoye ɗin nan sai kuma ya zo a bayyana, mutane sha mamaki. Wani kuma da ake ganin ka a ce to ai ɓoye kaga abin da yake, sai a tona. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man asarra sariratan raddahu Allah jalla wa azza in khairan fa khair wa in sharran fa shar. Shigen irin wannan har wala yau da ruwayoyin na da ɗan yawa, sun ɗan sun so su kama wannan, shi kuma dai wannan dai ruwayan ne, amma da wani ƙarin bayani na shi Umar bin Yazid. Yace suna cin abincin yamma tare da Abu Abdullah alaihi salam, sai karanta wannan aya, sai ce ya Aba Hafs, ma yasna'u al-insanu an ya'tazira ila an-nasi bi khilafi ma ya'lamuhu Allah min. Yau wannan yafi bayani. An wancan ya ce ne ma yasna'u al-insanu an yataqarraba ila Allah, nan ko sai ce an ya'tazira ila an-nasi bi khilafi ma ya'lamuhu Allah min. Ya nemi uzurin mutane da sabanin abin da Allah ya sani daga wajensa. Shi ya kawo hamzari ya nuna ma mutane kenan, ai dalili kaza kaza ne, sai su yarda. To amma Allah ya san ba haka ba ne. Wanne ne daidai kenan? Wanda Allah ya sani, yawa, wanda shi ma ya san haka ne. To inna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi kana yaqulu man asarra siriratan albasahu Allah rida'uha In khairan fa khair wa in sharran fa shar. Nafsul hadis ne, illa iyaka wannan lafazin nasa ya dan fifice, kuma duk dai ruwaya guda ne, amma dai wannan ya wato wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance ya cewa duk wanda ya asarta asiri to Allah zai sanya masa tufan wannan asirin na alkhairi ne ko na sharri. To kaga kenan al-insan ya kamata mutum ya hukumta kansa ne. Hasib nafsaka an qabla an tuhasab. Kai da kanka ka sa kanka a mizani, ba ka tambayi mutane ba ka ce ma jama'a ya ake gani na, sai ce a mutumin kirki. To ba lale kai mutumin kirki, kai ya kaga kanka tsakaninka da kanka, kai ka sani ai sare. Yau balil insanu ala nafsihi yawa basira, innal insana li rabbihi lakanud wa innahu ala dhalika la shahid. Ya sani ke sarai ba ya sani sarai. In ya duba kansa ya ga kansa ya san cewa shi ga yadda yake, to haka nan yake. Kare ya ɗauka in an taso ranar alkiyama sai ya zama ba shine wannan abin da ya sani. Yawa idan ya zama na har wala basira yana nuna wani, idan ya zama na misali ainihin za a hukunta mutum akan laifin da bai san yayi ba, yayi laifi bai san yayi laifi ba, sai a hukunta shi da wannan laifin. Ku gaya mini me aka yi masa, adalci ko zalunci? Adalci? Yawa, saboda bai san yayi laifi ba. Kaga ma'anan al-insan bi ma nafsi basira, bi ala nafsi basira kenan. Kaga wanda ya laifi ya san laifi ne, yayi ne. To aya ta gaba take cewa walau alqa ma'azira, walau alqa ma'azira, ko da ko ya kawo uzurori, muna iya ce musu uzurori ko tsurori da ba in kaji Bahaushe yana ta ya ce yana ta tsura, yana ta tsura, tsura wato uzuri ba na gaskiya ba kenan. To ko da ya kawo uzurori, hamzarori, dalilai kenan wanda ya nuna dalilin da ya sa ya wannan laifin. Da mutum zai ce zai zo ranar alƙiyama a ce masa to kai kaza kuma wannan abin Allah ya hana, sai ce ya rabu dalilin ya sa ni, ai ni a zamanin da nake haka ake yi, kuma in ban yi ba za a ce kamata bai kamata ya zama ban yi wannan aikin. To sai a tambaye shi to lokacin da kake yi da yake a zamanin ku an ɗauka wannan abin lafiya launi, kai a zuciyanka ya yake, kana ganin yana da kyau? Zai ce lalle ya san bai da kyau. Ko kuma ya ce mai matsayi kamana in ban haka nan ba zan ji kunya. Sai a ce to ko da laifi ne ko haka ne, haka ne, amma dai haka muka gada wajen iyaye da kakanni a garinmu haka ake, kuma dama haka ka iyaye da kakanni. Sai a ce to yana da kyau ne? Zai ce lallai ba kyau. A cikin hadisi kursi an ce kowane mutum babu istisna'i, Allah zai magana da shi, irin magana nan da ake ce masa mushafata, da wasu za mu ce mashi baka da baka, daga shi sai Allah, babu wasuɗa, ba mai tarjama, ba mai ce mashi Allah ya ce kaza, sam ba mala'ika ne da ce mashi Allah ya ce kaza, ya ce to kai kaza, a'a da shi da Allah ne suke magana. Kowane mutum daga shi sai Allah, Allah zai ce mashi me yasa kai kaza? Zai ce ya rabe saboda ai kaza. Sai ce to ai na yi maka kaza, me yasa kaza? Sai ce ya rabe saboda, sai ce ai kaza, sai can sai inda ya dinga kawo tsoro sai ce ya rabbi na ji tsoron mutane. Sai Allah ya ce masa to ni yafi cancanta ka ji tsoro na ba mutane. A daidai wani lokacin ya rabbi in ban haka nan ba za a ce ni ba dattijo ba ne, ko kuma za a ce mutane za su watse su rabu da ni, ko kuma mutane za su yi kaza, ko mutane ba su yarda ba, ko kai ka duk tsoron da ka sai kuma shi Allah ta'ala ce to bai maka kaza ba, sai ce to kaza su ban yi kaza ba. Sai ƙarshe sai ya yi itirafi da cewa lalle ya ji tsoron mutane ne. Sai Allah ce to ne fi cancanta ka ji tsoro ba mutane. To ka gani Kaga yanzu malam, ko da za a yi maka fatawa, wasu mutane sukan yi tambaya, ko da za a yi maka fatawa, wani babban malami ko shehi ne ko ustazu ne ko Alaramma ne ko allama ne ko mintimjime mai naɗinsa, sai ya maka fatawa ya ce ba komai, ana iya yi, ai ba damuwa, wannan lokacin ana iya yin haka nan. Ba zan ba ku misali ba, amma kai ka sani a ranka, ka tabbatar ƙarya ne, ba daidai ba ne, don Allah ya hana. To me ya kamace ka yanzu? Ka ce ustazu ya ce ko sheik? Baka da wani uzuri, saboda an yanke maka waje. Walau alqama azir bal al insanu ala nafsi basira. Wannan basiran a nan an baka, gobe kiyama kuma ya fi zama a sarari. Wannan basiran lalle Allah ta'ala ya ba mutum. Kaga idan ba zai yi kenan a hukumta ka da abin da kai baka ma san kayi ba, don ba adalci ba ne. Saboda haka duk wanda ya je ran lahira, ko zai sani zai je da laifin da ya san ya aikata laifin, shi ya sani tsaro a yayin da yake aikata laifin, ya san laifi ne, kuma gobe kiyama ya san ya dalle in an ce mishi ga wannan laifin ya aikata, ya san ya yi. Ko da ma zai ce ma da hadal kitab la yagadiru sagiratan wala kabiratan illa asa, ko da harara ne, ya alamu ha'inatul ayun wa ma tukhfi sudur, ya san yayi ne, ashe laifi ne. Ko ala nafsi basira walau alqa ma'azira. Wannan ya ce walau ja'a bi kullu ma yumkinu an ya'tadhar, da ko da ya zo duk abin da zai kawo uzuri. Nan kuma ya ce ya alamu ma sana wa ini itazar, yawa ya sa abin da ya aikata, ko da ka ya kawo hanzari, ko da ya ce ga dalili, amma ya sa abin da ya aikata sarai. A cikin Kafi da ma'ayyashi daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce ma ya sana ahadukum an to shikenan mun karanta wannan, la ba'asa. Ma ya sana ahadukum an yazara hasanatan wa yasai alaysa idza raja'a ila nafsi ya'lamu annahu laysa kadhalik. Mun karanta wannan. Mai mutum ya ɗayan ku ke aikatawa in ya bayyana kyakkyawa ɓoye mummuna, ashe ba yana komawa ga kansa kuma ya san cewa abin da ya ba dai haka nan ba ne. Wallahu yaqulu bal al insanu ala nafsi basira inna sarirata idza saluhat qawiyat al alaniya. Boyayya in ta kyautatu ita take ƙarfafa bayyananniya. Yawa kun ga bayyananniya wadda take ba ta da boyayya, a ɓoye mummuna, a bayyana kyakkyawa, to menene boyayye mummuna plus bayyananne kyakkyawa is equal to mene? Mummuna. Saboda shine hakika, hakika mummuna din kenan. Amma idan ya zama ɓoye kyakkyawa, bayyananne kyakkyawa, to ya zama kyawu plus, ko ba ka ba? La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, kar ka raurawa harshenka don kai gaggawa da shi. Wannan hidabi ne zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Da yake alqur'ani haka nan wata magana sai ta shigo wata magana, haka nan tsarin alqur'ani yake. Wani littafi ne wanda ya bambanta da kowane littafi a duniya. Ba wani littafi da yake shi irin alqur'ani, shi irin nasa usulubin daban ne. Ko diwani ne na wani mai waƙe aka tattara, ko tarihi ne aka rubuta, ko wani littafi, ba wani littafin da ya kama da alkur'ani. Shi yana da nasu irin salon daban ne. Ayoyi ne suka sassauka a lokuta daban-daban, amma aka harhaɗa su bisa dacewan ƙira'a. Wani lokaci sai ka ga siyaƙin magana ya yi daidai da shi, wani lokaci bai daidai ba, amma ya yi daidai shi ta wata fuska. Allah ya sani inda ya kamata ya sanya aya. To nan wannan yana da ta'alluki da abin da ake karantawa ta wata fuska. Kamar yadda za mu ga an koma siyaƙin da aka ɗauko tun farko dangane da shi mutum da kuma taso shi bayan mutuwa da yake musantawa. Amma nan sai aka wata magana ta daban cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi Ya kasance ana karanta masa Alqur'ani yakan riƙa gaggauta ƙoƙarin shi ma ya karanta, gudun kada ya zo ya manta. Kama a cikin Majma'ul Bayan, da yake shi Majma'ul Bayan kan kawo ruwayoyi daban-daban haka kamar da muka sani. Nan yana cewa daga Ibn Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya kasance idan an sauka masa da Alqur'ani yakan gaggawan karanta shi da harshen sa, bi tahriki lisani, ya riƙa faɗa da ya riƙa raɗa shi da harshen sa, luhubbihi iyahu wa hirsi ala akhdhihi wa dabtihi muhafatan an yansahu, da saboda yana son da kwaɗayin ya riƙe shi kyam, ya da gudun kuma kare zo ya manta shi. Fana hahu Allahu an zalik, sai Allah ya hanne shi da wancan abu. Kai dai naka kawai ana karanta maka saurara kawai, ba sai ka yi gaggawa kana ƙoƙarin ka karanta shi don kada ka manta shi ba. A cikin har a majma' din ne dai, Majma'ul Bayan na Ɗabrasi kenan, ya ce a ruwayan Sa'id bin Jubair har wala daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya kasance ya riƙa gaggawa da saukan Alqur'ani, kuma yakan tsananta domin ƙoƙarin ya kiyaye shi, yana ta ƙoƙarin ya faɗa, harshensa na raurawa, yana faɗa da harshe a yayin da ake karanta masa. Kafin Jibril ya gama karanta masa wahayi, shi kuma sai ya riƙa ƙoƙarin ya faɗi kalmomin da harshensa don gudun kada ya zama bai zauna ba. Sai Allah subhanahu wataala ya ce la taharruk bihi ay bil wahayi aw bil Qur'an, kar kai motsa leɓɓanka wajen karantawa. La taharruk bihi lisanaka, harshenka, ya'ani alqira'a, yana nufin kar ka karanta. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, tattara shi da karanta shi yana wurinmu ne, wato tattara shi da aje shi a zuciyarka, ma'ana inna alaina jam'ahu fi sadrika, ma'ana tattara shi mu sa shi a zuciyarka ka riƙe, wa qur'anahu da tabbatar da karatunsa a harshenka ya zama ka karanta ya fita fes. To duk yana ga kanmu ne, wannan na Allah ne, wato Allah ya ɗauka ma kansa yin wannan. Saboda haka kai dai in ana maka wayi saurara kawai, naka sauraro, amma kuma an kammala zaman shi a kirjinka da kuma faɗansa a harshenka, wannan Allah ya ɗauke, ya lamunce maka wannan. Fa idza qara'nahu, in muka karanta maka shi, ya ce bi lisani Jibril alayka, shine mun karanta maka Jibril in yana karanta maka, ma'ana shine ma'ana muka karanta maka da harshen Jibril. Fattabi qur'ana, to kai ka bi qur'anin sa ne, wato a kira'an da yake karanta ka bi shi da sauraro kenan, da kwakwalwanka kana bi, ba kar ka faɗa. A cikin Majma' har wala ya ce daga Ibn Abbas, fa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi ba'da hadha idza nadara alaihi Jibril atraqa fa idza dhahaba qara. Sai kasance bayan saukan wannan in Jibril ya zo yana ya zo da saukan aya gare shi, to sai ya shiru ya saurare shi kawai. In ya tafi kawai sai sannan sai aje yana karanta. To na saukan wahayi ga annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi yana zuwa ta hanyoyi daban-daban. Yana iya zuwa akan cewa a karanta masa ya ji da kunne, yana iya zama a sa mashi kai tsaye a zuciyarsa, yana iya zama kuma ta wata hanya duk da Allah ya so. Thumma inna alaina bayana, sannan kuma bayaninsa kuma har Allah duk namu ne da inji Allah. Sallallahu in bayan an karanta maka, Jibril ya zo ya ce maka ga wahayi, in ya so ya karanta maka sura doguwa, me za ka yi a lokacin? Kai shiru ka saurare shi. In ya gama karanta maka wahayin sai ya tashi abin shi, ya gama nasa. Kai kuma jam'ahu waye aje shi a ƙirji waye Allah, kana ya gudana a harshen ka kuma karanta shi fes kamar yadda yake zaune a ƙirji din, waye yake da wannan duk Allah ya ɗauka. Sannan bayanin me yake nufi shi ma ga wane ne, sun ma inna alaina bayana, bayanin san sai kaga kawai ba wani matsala. Inda Jibril ya zo ya saukar da aya ya tafi abinsa, sai ka karanta fes kuma kai bayani, sai ka ga duk ka san duk abin da ake bukatan ka sani, kuma ka sani ka baɗe shi kamar yadda yake.
Ba tare da ka bukatu da kai bita ba. Kun san yanzu idan mutum yana kara makaranta, yakan ta bita ne da daddare, ya bata hankalin dare, ya ta bita, ya ta bita. Ba da za a yin ana lakca, kai ɗalibi ne, ka je ka zauna ka kalli malamin kawai, ka goma ba ka ɗaukar note. A ce mai kake? Ka ce aini duk note ɗina yana nan ana a kai. Sai in an zo jaraba duk sai ka rubuta. Zai yiwu in ka ga wanda ya faɗi jarabawa kai ne. Sai ka zauna ka sajjala shi, ka zauna kana ta dudduba, kana ta riƙe, sannan ka je jarabawa kana tunanin to mai kuma zai fito. Sai fito sai ce wa na tuna da wannan. Ko ba ka ba ne? Wata kuma in ka gama rubuta kuma ka dawo sai ka tijara wannan ba na yi kuskure, ashe ba haka ba ne. Idan na san na ɗauka kaza ne na riƙe, ashe bai riƙe ba sosai sosai. To ban da sauka alƙur'ani ba haka yake ba wajen annabi. Shi sauka alƙur'ani wajen annabi ba irin yadda ake koya mana karatu ne mu iya karatu ba. Shi ana saukarwa ne a ƙirjinsa. Nazzalahu ala qalbika bi idhnillah. Ana saukarwa ne a ƙirjin annabi sai ya zama ya zauna. Wannan ya fi ka ce rikoda, domin rikoda in ana magana tana ɗauka, amma ita rikodan ba ta da hankali. Ba yadda ka ce rikoda me ya bayanin wannan, in ka matsa ta abin da ta ji shi za ta faɗa. To haka nan ne ana zuwa ma annabi haka nan ne? A shi kuma yana hankaltan abin ne, yana gane shi. Saboda haka bayanin da zai yi na karatun irin ba mechanical ba ne, da zaman shi a ƙirjin shi ma ba mechanical ba ne, na cikakken hankali ne da basira. Saboda haka zai ga duk bayanin sa sai ya rikau. Wannan shine sigen karatun annabi, shine shigen ilimin annabi, kuma shine shigen ilimin a'imma. Wato cikin kibta ido mutum sun riga sun san abin da ake nufin su sani, kawai sai su faɗe shi haka. Yayin saukan alkur'ani an saka masa shikenan, su kuma ke musashen ilimi sai bayanin shi fes haka. Wani mutum ba haka yake ba. Mu yanzu muna mai karatu za mu taharraka lisan ne har ya samu ya zauna a hankali, an kai ta tai, kai ta tai, kai ta tai. Ga an ce mutum ya haddace alkur'ani ya karantu ne sosai. Ko da yake akan sami ruwayoyi daban-daban, kawai sun haka nan kawai a haddasar musu da alkur'ani. Kamar wasu sun a mafarki sai ga sun ga amirul mu'minin kawai ya karanta masu karatun ko bismillah Rahman rahim kawai shikenan, sai ga kawai ya tashi duk ma zai iya karatun gaba ɗaya. Shi ina ma dai mu samu wannan, kawai sai a huta kawai. Yawa sai ka kawai kana gane abubuwa haka daidai gwargwadon abin da Allah ya so ka gane, da yake marhala marhala ne. To wannan magana ko da yake ya shigo ne a cikin wata magana, amma ya amfanar da mu dangane da batun ainihin wahayi da yadda ake saukar da shi ga manzon rahama sallallahu alaihi wa. A cikin tafsirin Ali bin Ibrahim ya haɗa tafsirin wannan la tuharrik bihi lisanaka da wata magana wanda ba mu karanta ba nan gaba, fala saddaqa wala salla. To shikenan, wala Allah in mun karanta wancan sai mu, amma dai ya ban ɗauko wannan ɓangaren da ya shafi la tuharrik bihi lisanaka, da ya ce inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, qala ala ali muhammadin jam'ul qur'ani wa qira'ati. Za mu karanta wannan daga baya in mun zo kan fasaran fala sadaqa wala salla. A cikin Usulul Kafi da nasa isnadin daga Jabir ya ce na ji Aba Ja'far alayhi salam yana cewa madda'a ahadun minan nas innahu jama'al qur'ana kullahu kama unzila illa kadhabe. Ba wanda ya da'awan cewa ya tattara alqur'ani gaba ɗayansa kamar yadda aka saukar da shi sai makareci. Wa ma jama'ahu wa hafizahu kama Nazzalahu Allah illa Ali ibn Abi Talib wal a'immatu alaihim assalam. Ba wanda ya tattara shi ya kiyaye shi kamar yadda Allah ya saukar da shi sai Ali bin Abi Talib da a'imma alaihi. To wala karatun daga nan za mu dakata. Wancan karan mun karatun Nahjul Balaga mun kai har magarba ta yi sosai sosai. Za mu tashi aya ta gaba, wani sabon magana, kalla bal tuhibbuna al-ajila insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirye da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.